One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mawaƙi Soja Boy ya bayyana cewa zai saki bidiyon wata waƙar batsa a lokacin watan azumi, yana mai cewa yana so mutane su kalla yayin buɗe baki. Wannan furuci ya jawo cece-kuce a tsakanin jama'a, inda da dama suka yi zargin cewa yana yi wa addini izgilanci. A sakamakon haka, wasu masu amfani da TikTok sun fara kira da a yi rahoton asusun Facebook da TikTok ɗinsa domin daƙile irin wannan izgili ga addinin Musulunci. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Soja Boy kamar yadda kuka fi sani na. To, waƙan Shafa Mata Nonuwa audio ya fito, kun saurara, duk da dai har yanzu muna kan promo a kai. Kuma insha Allah akwai video ƙwaya ɗaya na promo da ya rage wanda zan saka muku shi gobe ƙarfe 8 na dare insha Allah. Zan ɗora akan TikTok, Instagram, Facebook da Twitter da Snapchat as usual. After shi zan kuma saka muku official video na Shafa Mata Nonuwa, wanda asali wannan ba promo ba ne ba, irin wannan duk gutsuri tsoma ne ake dan ɗorawa saboda kusan abin da ke zuwa. Insha Allah zuwa maybe cikin maybe 10 ga watan azumi zan saki asalin official video din, sai ku je ku kalla. In an je an sha ruwa sai a je a yi nishaɗi ko a huta lafiya. Bye bye.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.